Assalamu alaikum, ‘yan uwa masu bibiyar wannan tasha tamu ta Nawa'im. A yau muna ɗauke ne da wata ‘yar tambaya guda ɗaya kamar haka. Wai me yasa sau da dama kalaman soyayya yake rasa darajarsa bayan masoya sun riga da sun yi aure? Wannan tambaya ce wacce idan za ka yi ta ga ɗumbin ma'aurata, musamman ma waɗanda suka kwana biyu, da ka ji amsoshi na ban mamaki daga gare su. Amma abin dubawa a nan shi ne, wai ita soyayya da rangaɗa kalaman soyayya daman gajeren zango ne da su? A'a, duk wanda ya fahimci haka to haƙiƙa lallai ya saɓa lamba. Ku kasance da mu a guzurinmu na yau domin ƙara wa lalitar ku salon kalaman soyayya. Kafin mu ƙara gaba, kada ku manta da subscribe, like da ma share. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Sweetie na, haƙiƙa soyayyarki azaba ce mai ƙuna ga zuciyata, amma kullum roƙon Allah nake da ya ƙara ninka mini ita sau ba adadi. Haƙiƙa zuciyata ta narke a soyayyarki, idanuwana sun kulle a kan ƙaunarki, tunanina ya kafe a kan muradinki, hankalina ya gushe a kan mararinki, wayona ya ƙare kaf a kan begenki, basirata ta dusashe a kan shauƙinki. A shirye nake da in yaƙi dukkanin wata matsala da za ta gindaya a tsakanina da soyayyarki. Samunki ita ce jigon rayuwata, rashinki kuma babbar barazana ce ga rayuwata da sukunin ruhina. Ina roƙon Allah da ya bar ni tare da ke har abada, tauraruwa mai haske da ke haska mini daular zuciyata.